Rigimar G-Fresh da DJ AB ta dawo sabuwa. Hisba ta kama hatsabibin boka a Kano. Tun a shekarun baya dai an sha wannan dambarwa da rigima tsakanin fitaccen ɗan TikTok wanda a baya fitaccen mawaƙi wato G-Fresh da wani fitaccen mawaƙin wato DJ AB. Sai dai tun ma a lokacin da rigima tana cin karanta ba babbaka, DJ AB bai ce uffan akan rigimar ba. G-Fresh ne shi kaɗai yake ta kiɗansa yana kuma rawarsa. Tun a lokacin da rigima tana ci da zafinta, idan DJ AB zai yi magana akan rigimar sai dai ma ya habaici ko kuma ya wata magana ta daban wadda ba lallai kai tsaye a ce akan rigimar yake magana ba. To amma shi G-Fresh ya wallafa bidiyoyi ba ɗaya ba ba biyu ba akan shafukansa na sadarwa akan wannan rigima ya fi sau a ƙirga. To yanzu dai duk da cewa maganar ta riga ta mutu tun a shekarun baya, rigimar ta riga ta ƙare tuntuni. Amma yanzu a karon farko DJ AB ya fito ƙuru-ƙuru ya yi magana akan wannan rigima tsakaninsa da G-Fresh. Duk da cewa a wannan karon ma DJ AB bai kama suna ba, amma kuma duk wanda ya ji maganarsa ya san akan G-Fresh yake maganar.
Kwanaki akwai wani a Kano, wani ƙato a Kano da ya dinga kira sunana har ya samu da ya samu kaza kaza, and then maybe shine wasu suke son suna replicating irin abu, amma it will not work.
Kuma it's a very negative way to start a career.
It's a very negative way to start a career, and in kuma ka samu ɗaukakan, Allah ya ɗaukaka ka, what next?
What next?
Ka gane?
Za ka nema next guy kenan ka taka shi ma.
Yawa, So what next? And then one thing kuma shine, man, you can never challenge DJ AB.
You can never.
DJ AB is always ahead of you.
Sorry to say, but there are some songs of DJ AB from 2011. They are better than most artist songs right now.
Normally, I don't really, I'm not the type of person.
To kamar dai yadda kuka ji DJ AB ya yi wannan magana, shi kuma ƙanin DJ AB ɗin wato Fizi yana cewa tsofaffin waƙoƙin DJ AB ɗin ma tun na shekarun baya sun fi na mawaƙan da ake yi yanzu. Don haka dai a cewar Fizi, DJ AB ba sa'an mawaƙa ba ne, musamman ma G-Fresh. To shi ma dai G-Fresh ta ɓangarensa ya samu saƙon DJ AB, inda ya fito ya aika wa DJ AB ɗin zazzafan martani.
Ɗan yaro ya isa ya yi upgrading a rayuwarsa. Shekara wajen 20 kuna rap, kuna rap, kana cikuli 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 kuli cikuli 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 kuli. Har yanzu kana cikin wani lungu a Kaduna. Ni ba yaro ba ne ba kuma ni duk shekara upgrading nake. Yawwa, kuma ni ba sai mutum yana wai jin waƙa bai san ni. Ni babu wani wanda ya fi ni jama'a, tarin jama'a arewaci. In gaya maka gaskiya, ka isa yanda na yi aure kai aure, yanda na yi waye, yanda na yi upgrading, ni na magana ka ai ɗaukaka za ka samu, ka samu uwar kuɗi. To saboda haka ni ya aso koro nake, kai kuma ko a jabi ma ake cewa da kawai baka isa Allah ka samu guri ba. Baba, you need to be upgrading. In kana son ka kai sa'a na yanzu, in ga kayi aure, ka zama family man, kana zama a babban guri da kai da iyalinka, sai in san cewar yes, ka kai matsayin da zaka faɗa an faɗa. Amma ni na girme ka wallahi, wallahi na girme ka. Wallahi ba irin wai kwanaki na ka makale a kusa da Burna Boy, wai ana hoto a kusa da Burna Boy. Burna Boy ɗin ka tambaye shi tun zamanin da shekara 12 kenan zuwa 13 tare muke cin kosai da yi. Shi waye ma shi wani Burna Boy ma har da zan wani saurare yi. Yes, na san yanzu Burna Boy is an international, making waves globally. Amma ni babu wani ɗan Lagos har yau da ya isa in je in raɓe shi wai mi collabo da shi in samu ɗaukaka, wallahi babu shi. Ba abin da ya dame ni da su, ba sa son yan arewa kuma ni ma ba na son su. Saboda haka in mutum yana so ya upgrading ya matso yau ya shigo Abuja, ba wai ka makale a Kaduna ba. Yana ni ba a Kano nake ba. Soki burutsu na guda ɗaya wallahi sai ka yi waƙa guda 15 kafin ka samu soki buru, kafin ka samu ɗaukakan da soki burutsu na guda ɗaya zai baka. Bari in gaya maka gaskiya.
To G-Fresh dai duk da cewa ya mayar da wannan martani, amma dai bai haƙura ba, inda ya sake fitowa a karo na biyu ya aika wa DJ AB ɗin wani sabon martanin, inda G-Fresh ɗin ya ce shi ma daga wannan martanin ba zai sake aika wani ba.
Ni kuma ina da fans 45, 50, shekara 60. To ta nan muka samu bambanci mai ƙarfi, saboda mu har yanzu a arewa ba a karɓi rap music ba. Haka ne?
Rap din ne bai ma karɓi ba ne ba a arewa. Har yanzu a arewa ni ba abin da ya sa ku ga na ɗan ja baya da rap music, ba abin da na fi iyawa irinsa. To da na ja baya da shi saboda a arewa in dai ba waƙar aure kake ba, in dai ba waƙar aure kake ba, in kai wasa yunwa za ta kashe ka. Shine maganan gaskiya. So abin da ya sa ku ga na yi sticking, ni ba wai na daina waƙa ba ne. Zan ci gaba da yin waƙa, amma kuma ba irin wannan, kun gane wannan, in ana respecting ma wanda suke rap a arewa, BOC ne. Kuma shi ma BOC har yanzu sai a hankali. Yawwa, God bless his day, his hustle day. Amma ni na so da a ce mun haɗe kanmu gabaki ɗaya. Mun haɗe kanmu gabaki ɗaya. Kwanaki a wannan show ɗin da aka yi na Niger to Germany, wallahi a gabana yawa Maharaz abin da ya mai. Maharaz ya miƙa mai hannu su gaisa. Ya yi shonin ɗin Maharaz, which is very very bad. Kun gane? Ni na fi ƙarfin irin wannan abin. To yanzu gashi nan Maharaz ya zo ya wuce shi. Ɗaukaka kenan, abin banza. Gashi nan yanzu Maharaz ɗin ya wuce shi kuma a waƙar. Kuma yana cewa wai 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 ɗan Kano, wani Kano ba kai saka rena Kano ba, saboda Kano ce ta maka komai. In a Kano ɗin ma yanzu na baka da Bilal Billa, wancan yaron namu Bilal Billa ya fi ƙarfin ka, saboda shi lokacin shi ne yanzu. He put in more energy than the way you do. So ni ina ƙaunar ka, ina ƙaunar kowa, ina ƙaunar duk 'yan arewa, duk wani wanda yake waƙa na neman, ni ina so ma a ce an haɗe kai. Saboda ni duk wani entertainer arewa ba wanda yake da abin da zai bani shi. Ba wani wanda yake da abin da zai bani, ina gaya maka. Ko waƙan siyasa mutum yake, ko waƙan me yake yi, ko wani irin mawaƙi ne shi, duk abin da za a mini shi an mini shi da. Amma yanzu ni ma na yi girman da sai dai in taimaka wa wasu. Shine maganan gaskiya. Saboda haka Kano State material, G Fresh Charlemagne, never back up, and this is the last, first and the last. Ba zan ma ƙara maganar shi ba, ni na ma san suna existing. Ni kun je kuna wani kuturin interview ɗinku, ni na je zan yi interview biya na ake yi, maƙudai ake biya na kafin na yi magana, na buɗe baki ne soki burutsu. Yawwa, kun je kuna wani kuturin interview kuna so ku sami viewers da Kano.
Shi dai DJ AB da G-Fresh, kamar yadda aka sani tun a shekarun baya, dukkansu mawaƙa ne na gambara wato rap, inda shi DJ AB ɗan jihar Kaduna ne, shi kuma G-Fresh ɗan jihar Kano, wanda a baya aka samu saɓani, inda G-Fresh ya zargi DJ AB da cewa yana wa mawaƙan Kano kallon hadarin kaji, wato kallon reni, wanda wannan shine farkon fara wannan rigima tsakanin G-Fresh da DJ AB. To wannan kenan. A wani labarin kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta yi nasarar cafke wani hatsabibin boka, ƙasun gurmin boka a jihar Kano. Hisba dai ta kama wannan mutum mai suna Taufik, wanda ake zargin mashahurin boka ne a unguwar Sabuwar Gandu a jihar Kano, inda hukumar ta kama shi bayan ƙorafe-ƙorafe da 'yan unguwar suke ta kaiwa zuwa ga hukumar ta Hisba. Wannan ne yasa hukumar ta ɗauki mataki har ta tura jami'anta suka yi ram da shi. Mataimakin kwamandan Hisba wato Sheikh Mujahid Aminuddin shi ne ya tabbatar da wannan labarin, ya kuma ce za su gurfanar da wannan mutum mai suna Taufik a gaban kotu akan zargin aikata bokanci, wanda daga nan ne ita kuma kotu za ta bibiyi lamarin ta kuma yanke hukuncin da ya dace da shi.